أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mai saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 18 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1442, da kuma shine ya zo daidai da 19 ko 18 ne? 18 ko? 18 ga watan 12 miladiya ta 2020. Karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi, muna tauna akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aure da saki a musulunci. Mun yi magana akan saki na wakilci da kuma saki na rubuta wasiƙa ka aika wa matarka. Sannan mun yi magana akan saki na haramci, a talaku bi tahrim, saki na haramci. Kamar ka ce matarka, kin haramta gare ni idan abu kaza ya faru, kin haramta gare ni idan na tara da ke, duk ran da kika fita a gidan nan kin saku, idan mahaifina ya dawo a tafiya to kin riga kin saku. To wannan shi yake cewa talaqu bi tahrim. Ka kawo wani abu sai ka alakanta saki da shi. Shi ma mutum suna akan shi satin da ya gabata. Za mu tashi namba 11, at-talaqul haram, saki na haramci. Mun yi ma magana akan shi kaɗan a baya, shi yasa za mu wuce da wuri. Wa huwa an yutalliqu ar-rajulu imra'atahu thalathan. Sakin da ya haramta shine ka saki matarka a take, ka sake ta saki uku fi kalimatin wahida, a kalma guda ɗaya. Na goma ne? Ok, at-talaqu bi tahrim, saki na haramci. To wa huwa an yaqula ar-rajulu li zawjatihi, shine mutum ya ce wa matarsa, anti alayya haramun, ke kin haramta gare ni, aw tahrimina aw bil harami, ko kuma ke kin haramtu gare ni, ko kuma ni da ke mun haramta. Fa inna wa talaqu kana talaqan. Male ce idan har yayi niyan saki da wannan magana tashi, male ce mata shi ta riga ta saku. In ya ce wance ni da ke mun haramta ma juna, wance kin haramta gare ni, wance ni da ke ko ke kin haramta gare ni, to in har a zuciyarsa yayi niyan saki ne, to mata ta saku. Wa inna wa bihi ziharan fa huwa ziharan. Idan kuma yana nufin wance kin haramta gare ni, yana nufin yawo matarsa zihari ne, to ya tayi zihari. Abinda ake cewa zihari shine ka kwatanta matarka da mamarka, ka ce ke idan na tara da ke kamar na tara da mamata, anti alayya ka zahari ummi, bayan ki dai ki da bayan mamata, cinyar ki dai ki da cinyar mamata, in na taba ki kamar na taba mamata, idan na tara ki kamar na tara da mamata, to kai da ita kun haramta. A da a jahiliya idan miji ya kuskure ya gaya mace wannan abin, to sai yake lalata mata rayuwa, ba shi ba aurenta, kuma babu wani mutumi da zai aure ta har abada. Haka za ta mutu babu aure babu miji. Tambari ake mata daga ka zo kana zaji ce kai wannan matar ziyari aka mata, mijinta ya kwatanta ta da mamarsa, da haka shi ba zai aure ta ba, ko ba wani wanda zai aure ta. Akwai Khawla bintu Tha'laba, wata cikin sabon Nabi sallallahu alaihi wasallam mata, tana tare da mijinta, sai ya mata irin wannan ziharin, ya ce idan na tara da ke kamar na tara da mamata. Mata kawo kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, kaga abin da mijina ya mun, ya aure ina budurwa, komai na cip cip, yanzu kuma gashi ya zo ya mun zihari bayan na haifa masa ƴaƴa, ya manzan Allah, jikina ya lalace, ya tsufar da ni, na shayar masa yara, yanzu kuma ya zo ya mun zihari. Shi ba zai yi sake aurana ba, ba zai yi zina da ni ba, kuma babu wanda zai aure ni, yanzu ina zai ya zan yi rayu. Aisha take cewa suna magana ne a bayan danga, a bayan zana, bayan azara. Ta ce abin da suke faɗa ina jin wani abu, wani abu ma bana ji. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru hakan nan. Can Sai Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. Allah ya saukar da wannan ayoyi da suke magana akan zihari. Allah ya ce duk wanda ya zihari wa matarsa, to inda yana so su koma su cigaba da zaman aure, to dole sai yayi kafara, zai ciyar da zai azumi guda 60 ko kuma ya baiwa ko ya ciyar da miskinai. To idan har yana nufin ya ce matarsa kin haramta gare ni, a zuciyarsa yana nufin yayi zihari ne gare cewa in ya tara ita, kamar yadda mamarsa haramun ne gare shi, kanwarsa haramun ce gare shi, yarsa haramun ce gare shi, inda yana nufin wannan ne ya faɗa wa mata cewa kin haramta gare ni, ya kwatanta matarsa da mamarsa, to yanzu wannan abin da ya faɗa ya zama zihari, kafara zihari zai yi shi kenan. An gane? Tajib fi kafaratu zihar, wajibi ne akan shi kafarar zihari. Wa in lam yurid bihi talaqan, amma idan a zuciyarsa bai nufaci saki ba, wala ziharan, kuma bai yi niyyar yin zihari ba, aw arada bihi alhalfu, ko kuma kawai yayi niyyar rantsuwa ne, ka an ya qul, kamar ya ce anti haramun in fa'alti kaza fa fa'alat, wance kin haramta gare ni idan har kika kuskura kika dafa mun tuwon laushi miyar kuka. Ita matar ba abin da take so sama da tuwo, ta fi son dumame, ta ga an yi tuwo da daddare, da safe an ci dumame, a bari ma ya kai gobe da rana ma a sake dumamawa, ya sake kawai dare ma a sake dumamawa, ta fi son wannan, kai ko baka so. Ko kuma matarka tana yawan fita, sai ka ce in kika kuskure kika fita to kin haramta gare ni. Idan yana nufin wannan abin da ya faɗa rantsuwa yayi, ba wai yana nufin ta haramta gare shi a babin aure ba, ba yana nufin zihari ba, rantsuwa ce, fa fihi kafaratu yamin la ghayr, kawai kafarar rantsuwa zai yi, azumi guda 3 ko ya ciyar da miskinai guda 10 ko ya tufatar da su, shikenan. Da haka kenan abun guda uku ne. In ya ce matarsa kin haramta gare ni, yana nufin saki, ta saku. Innamal a'malu binniyat, yanzu niyyarsa ce za ta warware rikicin nan. Wance kin haramta gare ni, saki yake nufi, ta saku. Wance kin haramta gare ni, zihari yake nufi, to zai yi kafara zihari, ya azumi guda 60 ko ya ciyar da miskinai ko ya yanta baiwa, sannan su zama da matarsa. Idan kuma yana nufin rantsuwa ce wannan maganar yayi a babin rantsuwa ne, to zai warware, zai kafara rantsuwa, zai ciyar da miskinai 10 ko ya tufatar da su ko ya azumi guda 3. Mun gane masailin? Malai yake cewa qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa idza harrama ar-rajulu imra'atahu fa hiya yaminun yukaffiruha. Dukkan mutumin da ya haramta wa kansa matarsa, to kawai kafarar rantsuwa zai yi, shikenan ya kuma ci da zaman su, kuma zai kafarar rantsuwa ne. Thumma qala, sai ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, kuna da abun koyi kyakkyawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan matsalar tana da wasu masail guda huɗu karkashinta. Idan miji ya ce matarsa ke kin haramta gare ni, kamar yadda muka ji a nan, in yana nufin saki, saki ne, in ko ba saki ba to ba saki ba, ya danganta daga mai a zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba haramta wa kansa wani abu na sashin matansa. Allah madaukin sarki ya ce masa kada ka ya kai annabi, inda Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai annabin Allah, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Yana da baiwar Samariya, sai ya tara da ita a ɗakin wata matarsa lokacin bata nan. To sai wasu matan suka tsirkunta mata, sai ta da hankalinta, take so ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bori. Annabi da ya ga haka sai ya ce to ni baiwar tawa ma Maryam da nake sadaka ita mamar Ibrahim din, Allah ya ce na haramta wa kaina saduwa da ita. To sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi, Allah ya ce ya kai annabin Allah, lima tuharimu ma ahallallahu laka, me yasa kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajik, kawai wai kana so dan ka faranta wa matanka rai, dan kada ka bakanta matanka, dan kada ka bata matanka. Allah ya ce me yasa zaka yi haka? Wallahu ghafurur rahim, Allah fa mai gafara ne mai jin kai. Kad faradallahu lakum tahillata aymanikum, Allah ya ce Ubangiji ya farlanta muku, ya ba ku damar yadda za ku warware rantsuwoyi da kuka yi na abin da kuka yi tsakaninku da kisin mataye. Kace matarka wallahi wallahi ba zan sake saduwa da ke ba, kaga rantsuwa kai. To yanzu ana rantsuwar da kai ba za ka ce shikenan ba ni ba ke mura ba, a sai kai ka fara rantsuwa. Wance Ke ni da ke tarawa da junan ya zama haram. In ka nufin rantsuwa ne, shikenan sai ka fara rantsuwa kuma shikenan an wuce wajen. An gane wannan? In dai ka haramta kanka matarka a babin rantsuwa kake nufi, ka fara rantsuwa zaka yi, shikenan a wuce wajen. Sannan a cikin nan malam ya ce idan yana nufin zihari ne, to idan kuma miji ya ce wa matarsa ya yar uwata, ya ce aiki yar uwata ce, aiki yar uwata ce, suna ta tana so su yi mu'amalar aure, sai ce a'a wacce aiki yar uwata ce, sai ke shi matar shi yar uwata, yar uwata. Ka saka masu irin wannan. Akwai nasu shi na ce matarsa kanwata, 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 ko da yake ce matarsa yar uwata, yar uwata. An gane? Duk akwai irin wayannan mutanen. To wannan malamai suka ce ba a lissafa shi a matsayin saki ko ba a lissafa shi a matsayin zihari, baya ciki. Dan ka ce wata ka yar uwata, ai wancan yar uwata ce, ba zihari ba ne kuma ba saki ba ne ko ba rantsuwa ba ne, babu komai. Saboda hadisi ya jaba cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam lokacin da ya zo wucewa ta ƙasar Masar, daga ya taso daga Iraki, ya ɗauko na Nasara, ya taso da zai wuce ta ƙasar Masar. To daga cikin sarakunan da aka yi jababira, manya-manyan sarakunan ƙasar Masar, an taɓa yin wani tsinanne. Shi wannan sarkin aikinsa shine kawai kwarto ne shi. Yana da sojoji da fadawa da masu kula. Kawai su suna bakin duk inda ka san hanya ce babba ana zuwa, mutane suna ɗan zirga-zirga su wuce ta gefen ƙasar Masar, ya sa sojojinsa. Idan an ga tsaleliyar mace budurwa, kawai sai a kamo ta, sai a kawo sarki. Sarki sai ya lalata ita, shi kenan sai ba ta fita kuma ta kama gabanta. Shi ko mayan mata ne. Idan mace ta zo wucewa da mijinta, to zai ƙwace matar a hannun mijin, ya kashe mijin, ya fasikanci shi da ita. Idan kuma mace ta zo wucewa da ɗan uwanta ne, to yana iya barin matar, saboda ya san ai idan kai ɗan uwanta ne babu abin da za ka yi da ita irin wanda shi yake so da ita. Amma idan aka ce kai mijinta ne, ai irin abin da yake so yayi kai ma shi kake yi ai. Da haka sai ya kashe ka, sai ya ƙwace matarka. Haka yake wannan ta'addancin. Annabi Ibrahim da ya zo wucewa ta gaban ƙasar Masar, sai aka kama matarsa. A wata riwaya wani ne cikin fadawan nasu ya je ya gaya masa, ya ce ya shugaba, na ga wani mutumi tare da wata mata, tun da Allah yana a duniya ban taɓa ganin mace mai kyanta ba, yadda ka san ba mutum ba. Shi kuma sarki maye kawai sai hankalin shi tashi, ya ji an ci ba taɓa ganin mace mai kyanta ba, ya ce a ji a zo da ita. A wata riwaya an fara kira Annabi Ibrahim ne, aka ce me alaƙa da wannan matar? Sarki ya zare masa ido, ya ce ‘yar uwata ce. Ya ce oh to shikenan, kuma a ji a zo min da ita. Da aka Annabi Ibrahim ya zo inda suka yada zango, sai ya ce wa Sara, na gaya ma sarkin nan cewa ke uwata ce, kada ke dai ke je ki faɗi na abin da zai saba abin na faɗa. Tana zuwa sarki ya ce me alaƙa ki da wancan mutumin? Ta ce dan uwana ne. Kaga ideally ai ya kamata ya bar su ne, tunda in mutum na tafiya da ƴar uwarsa barin su yake yi. To amma saboda sura da kyawu da Allah ya mana nasara, sai ga kai a wannan karan zai kare ta kanshi, ko da ma a ce na barin mace dan uwanta, to wannan karan ba zai iya haƙuri ba kawai. Sai kai hannu zai kama ta, sai hannun ya makale. Ya ce a'a bayar Allah yi min addu'a, in hannu ya ware wallahi tallahi ba abin da zan miki. A bai kamata a ce sarki kamar sarkin Masar, a wancan lokacin ana jin top garuruwa Masar na ciki. Bai kamata a ce sarki kamar sarkin Masar a ce hannunsa a langai haka ba, bai kamata ba yi. Da haka ki yi min addu'a. Na Nasara ta daga hannu ta roki Allah, ta roki Allah, Allah ya saka masa hannu. Da hannun shi ya sake, sai kare alƙawari. Sai ya ce a dama ai ɗazun kawai na san wani abu ne, sai ƙara kawo hari. Sai hannun ya sake makalewa. Ta sake masa addu'a. Wata riwaya har an yi hasu uku ma. Da ta masa addu'a ta uku shine sai ƙyale ta, sai ɗauki Hajara mamar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, sai ya hada su, ya ci ga wannan baiwar saboda kin mun addu'a na baki kyauta. Sai ya kira bafadan nashi ya ce ka ji daga yau mutum ne ke ci a kama bace a kamun shi dan ba, kai ka je ka kamun shi daniya, in ka je ka mutum zaka na kamun, kar ka sake kamun shi dan. To kaga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya je wajen sarkin ya ce me alakar ka da matar? Ya ce masa me? Yar uwata ce. Kuma haka ya gaya mata cewa ki gaya masa yar uwata ce. Ya nufi yar uwata a babin addini, manzo Allah ma ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Da haka babu laifi dan ka ce matar ka yar uwata, yar uwata, wannan bai lalata komai na zamantakewar ku na aure, bai bata komai. Sannan idan miji ya saki matarsa a ransa, ya Ya riga ya saki ta a ransa, ku gane, amma sai bai furta mata ya sake ta ba, kuma bai rubuta mata cewa ya sake ta ba. An gane? Jumhurin malamai, jumhur suka ce wannan sakin bai yi ba. A ran shi ya riga ya sake ta, amma bai furta ba. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam shi ma abin da ya faɗa kenan, diwa daga cikin malaman nan shine fatawarsu cewa matar ba ta saku ba. Saboda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah tajawaza an ummati, Allah madaukin sarki yayi rangwame ma al'ummata ma haddathat bihi anfusaha, abin da ta raya a cikin zuciyarta ta kudiri a ranta, ma lam ta'mal aw takallam, matakar ba ta yi aiki da abin da ta kudiri a ranta ko ta furta ba, Allah ya yafe. Kaga idan ka ci ka sa ka saki matarka a ranka baka furta ba, baka yi aiki da sakin ba, to Allah ya yafe maka, da ka bar saku ba, matarka ce aje can a cigaba da zaman aure. Muna ganewa kuwa? Sannan abu na huɗu, bebe da bebe da kurma, duka malamai suka ce idan har suka yi ishara aka fahimci isharar saki suke yi, to su auren su ya saku. An gane? Amma malaman Hanafiya suna ganin cewa sai idan beban ko kuma bai iya rubutu ba, in ya kasa rubutu ishara to shine yake sakuwa. An gane? Mu je nan ba ta 11, at-talaqul haram, saki na haramun. Wa huwa an yutalliqu ar-rajulu imra'atahu thalathan fi kalimatin wahida, shine mutum ya saki matar saki uku a kalma ɗaya, aw fi thalathi kalimatin fil majlis, ko kuma ya faɗi kalmomi guda uku amma a take, na sake ki saki uku. Kaga wannan saki uku ne a kalma ɗaya. Ko kuma ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki, ya zaga wannan saki uku ne a kalmomi uku. Malaci da aikata wannan, ya faɗi wannan maganar, ya aikata haramun. Ka an ya ƙula anti taliqun salasan, kamar ya ce na sake ki saki uku, anti, ko kuma ya ce anti taliqun, na sake ki, na sake ki, na sake ki. Fa hada talaqu muharramun bil ijma'i. Malaci wannan sakin, ijma'in malamai suka ce wannan sakin ka aikata abin da yake haram. Wa gara akbar anna rajulan tallaqa imra'atuhu thalathan jam'an, an zo an ba annabi sallallahu alaihi wasallam labari wani mutumi ya saki matarsa saki uku a take. Yace na saki. Ka san wani lokaci idan mace ta fusatar da namiji, in ya tafasa wani lokaci za shi konewa sai ya barar da tukunyar duka. Shi ka san abu yana tafasa, ai iya abin cikin da yake zubewa tukunyar na nan ba. To amma shi namiji wani lokaci da aka fusatar da shi ya tashi tafasa, ba wai abin cikin shi ne yake zubewa ba, shi barar da tukunyar gaba yake bararwa. Idan mace ta fusatar namiji zai na ganin kaman babu wani amfani da za ta sake mishi a gaba a rayuwarsa. Allah zai na ganin a gaba babu wani amfani da za ta sake masa. To irin wannan sakin kuma da Allah ya rubuta da zalika amra, sai Ubangiji ya dan sake zuwa kuma Allah Ubangiji ya sake sa su ya tsakanin ku da juna. Ku ta bin bango, ku ne daga inuwan nan ta tashi ku kuma inuwan nan, yau kana gidansu gobe tana gidanku, saboda kun yi abin da ba zai koma da aure ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa qama ghadban, a take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fusata, ya tashi cikin fushi, saboda ba a san zawarci a cikin musulunci. Zawarci fitina ne. Duk bazawara ko mun kamun kanta, mutane zargi suke mata. Idan ta yi wanka da yamma ta tafi neman miji, Allah sarki, ta dan shafa fodarta, ta dan sa eyeshadow ta, ta dan sa foundation ɗinta, ta dan sa dan jambakinta, ta dan shafa mai, ta dan yi kwaras hakan nan, ta ɗauki takalmi dan high heel, tana tafiya, tana irga tafiya. In ta zo wajen maza ta tsaya ta fara cire waya kamar za ta yi kira. Hello? Ƙarya ne, ba kira ba ne. Akwai wanda take kira ita. Eh, wannan majalisar mazan da ta gani su take kira. Wani ya ga ya dan yaba hakan nan, an gane ai. Da ka dan ce ƴan mata ita ce na'am, ina wunin ku lafiya, ina gajiya. Wanda ma ba ku nemi ta gaishe ku ba, za ta fara gaishe ku ne, ina yinin ku lafiya, ina gajiya, ba gajiya. Wallahi tambaya nake gidan su wata, kuma ƙarya ne ba. Wani dai ya danga kwalliyan ne, wai Allah ko jini zai ja shi, shi ma kaga shi kenan sai a dace. To ita miji take nema, miji take nema. To shi galibi musulunci bai fiye zawarci ba. Yasa Allah ya ce an kula ayama minkum wa salimin ibadikum, duk wanda bata da aure Allah ya ce aure da ita kawai. Shi yasa manzo Allah ya ce asai alal armira, dukkan wanda yake taimakon bazawara Manzo Allah yake cewa ladan shi kaman yana wuni yana azumi, yana kwana yana sallah. So ita mareniya ce ai, da bazo mace da ba ta da aure ba, da ita da yaron da ya rasa ubansa matsayin su ɗaya, marainiyar Allah ce ita ma marainiya ce. Ba miji kan ai maraya ne ai. Ba ce wanda bai da mata ba fa, kar ku tada hankalinku. Eh, ba mu zo ba wannan karatun. Eh, shi ɗaya karatun ne akwai wanda ba ta da miji ba zaura marainiya ce, amma shi namiji ba maraya ba ne. Eh, na'am, kaji sun fara cewa na'am ba? Da an ce su marayu da yanzu kaji sun fara ɓata rai. Manzala ya ce a yal'abu bi kitabillahi wa ana baina azhurikum. Manzala ya ce yanzu a dinga wasan littafin Allah. Allah yana ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Allah ya ce ayi saki guda ɗaya, sannan a je matakin ayi na biyu, sannan a je matakin ayi na uku, amma duka tsallake wannan mutum ya tashi ya gabza mace saki uku lokaci ɗaya. Annabi ya ce yanzu a dinga wasa da littafin Allah alhali ina cikin kuma ban ma mutu ba tukunna. Hatta qama rajulun fa qala ya rasul ala aqtulhu. Har sai da aka samu wani cikin sabon manzo Allah ya tashi. Da ya ga manzo Allah ya kusa sai ya ce ya manzo Allah, shi wanda ya wannan aikin ba zan ma je in kashe shi ba ko kowa ya wuta. Annabi ce a'a, abin da ya bai kai a kashe ba, ƙyale shi. Amma manzo Allah ya fusata da ya zaka saki mace saki uku a take, ba a san irin wannan sakin, ba musulunci bai san irin wannan. An fi so kai ɗaya ka bar ta idda kuma a gidanka ta zauna ta idda ta, in ta gama ta kwashi kanta koma gidansu. Idan Allah ya sa kuma an daidaita shikenan, idan ba ta tafi gidansu ta nemi wani miji ta aura. Idan Allah ya jarrabe ka ko Allah ya jarrabe to dama akwai wasu airtime, akwai wasu dan igiyoyin da suka rage, sai ka dawo da abinka kuma a zuwa cewa da haƙuri. Eh, a zuwa cewa da haƙuri. Wani abin ta daina, wani abin tana yi, wani abin ma ta ɗebo sabo. Akwai hikimar musulunci da ya hana mata zuwa gida in an saki mace. Malamai suka ce ka kula, inda ba dan musulunci ya ce ka riƙe matar a gidanka ba, duk mutumin da ya zama aure da mata shi da ita sun fi kusa. Shi yasa Allah ya fi wala tansawul fadla bainakum. Allah ya ce kada ku manta fallar da ke tsakaninku da ita, kai da ita kun fi kusa. Daga ka sake ta yau kun yi fada kwana ɗaya biyu kuɗi bai za ka huce, za ta huce, za a koma a gyara a zamanta a gidanka. Amma idan tana gidansu ba za ta huce ba, saboda mamarta za ta hau fushi, babanta zai hau fushi, danginta ma ƴan uwanta mata da yayyanta da kannanta za su dinga maka wasu a shari'a kala kala. Matsiyaci dama mai ma yake da shi, ba ma kaddara ma me zaki da shi, dube kin lalace, kin yi baki, kin yi muni, kuma duk ƙarya ne. A gidan shi ne ma tafi yin kyau, ta dan fi kiba, ta dan fi bulbul. Amma rana ɗaya ya sake ta dan yi kukan sake ɗin nan, fuskar ta dan yi kokomare saboda kuka, an zo an ci gaba ɗaya ta yi. Ita kuma Allah sarki tana tunanin gidansu an dafa tuwo sai dai a ba su da kannanta su ci, ta koshi ba ta koshi ba, a ce a cika ce da ruwa, da ruwa za a cika ce gurbin da bai cika ba. Da safe a tashi a yi abin da ya samu, da rana a yi abin da kaga a ce ita za ta so me za ta dafa a gidan mijinta, ita za ta haɗa shayin da za ta sha. Amma a nan sai a yi wani shayi, ganyen shayi bai ji ba, siga bai ji ba, a ɗan ɗewa a kofi a ce ga rabin kofi ki ɗan shari hakan nan. Haka za a dinga mata wannan rawar, sai ta gano cewa ashe zamanta a gidan mijinta ya fi mata alkhairi. Ka san Allah akwai matan da ba su da alƙawari. Wallahi akwai macen da abin da take samu a gidan mijinta ya fi abin da take samu a gidan mahaifinta, amma abu sai ya haɗa ka da ita sai ta rena maka wayo. Wallahi babanta bai da konera, kai kuma Allah ya maka rufin asiri, amma idan abu ya haɗa ku sai ta ce kai ni bar nan koma gidanmu, wannan gidan gidan tsiya ma, gidan tsiya me ma nake sama gidan nan ba tsiya ba, gidan tsiya kawai, a bar nan tafi gidanmu. Kuma sai ta je gidan nasu kuma ta ga abin da ta ga rayuwar ba iri take a gidanta ba. To shi sa Allah sarki ce ta zauna a gidan ta idda. Wa kuma hadha talaqu inda jumhur ulama, mala ce wa kuma hadha talaqu inda jumhur ulama, hukuncin wannan sakin a wajen jumhurin malamai ala immatul arba'ati wa ghairihim an yunfadha thalathan, wanda Imam Malik ibn Anas, Imam Shafi, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa gaba ɗayan su guda huɗu nan suka ce wannan sakin in ka saki matarka na sake ki saki uku ko na sake ki, na sake ki, na sake ki, suka ce a lafta ma kayanka ta su saki kawai. Wa ana mutallaqatu bihi la tahillu zawjiha ta tankiya zawjin ghayrahu. Ita shi mijin da yawa mata irin wannan sakin bai halatta su ƙara komawa su yi zaman aure ba har sai ta auri mijin daban, sun yi zaman aure, Allah ya kaddaro saki ko mijin ya mutu, ta gama iddata, to sai ka dawo in ta yadda sai ta aure ka, idan ba ta yadda ba kuma ta auri wani can daban. Wannan haka Allah ya tsara. Wa amma gairu jumhur mai ulama, amma wasu wadda ɗaiɗaikun malamai Fa innahum yarawnahu talaqan talaqatan wahida, suna ganin cewa saki ɗaya ne ba ina wadda baka saka yi komai a cikin ta ba. Jumhur suna ganin saki uku ne, ba wai tsakanin ka da sai aure namiji. Wasu ɗaiɗaikun malamai suna ganin a'a, saki ɗaya ne amma ba'in. Ba'in shine sakin da baka isa ka ce matarka na dawo da ke ba, sai an sake ɗaura sabon aure, sabon alwali, sabon sadaki, sannan za ta koma gidanka. Shine saki ba'in, mun gane? Au raj'iyya ala khilafin bain. Wasu kuma suna ga a'a, saki ne ɗaya wadda kana daman yin kome. Malici ga a nan masu yi saɓani. Wasu na ganin saki ɗaya ne da kana daman yin kome, wasu na ganin a saki ɗaya ne da baka daman yin kome sai daura sabon aure. Waqtalafat ara'u ulama'u li-ikhtilaf al-adilla. Malici an samu wannan sabanin ne daga wajen malamai saboda da hadisai da suka zo kan wannan matsalar. Wa ma fahimahu kullu fariqin min an-nusus, kuma kowane ɓangare akwai abu da suka fahimta. Wanda suke ganin saki uku ne suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam iya tsawon rayuwarsa duk sahabin da ya saki mace saki uku a kalma ɗaya, Annabi ɗaya yake ɗaukan sa. Haka manzo Allah ya ƙara rayuwarsa. Umar dan Abubakar Siddiq haka shi ma ya ƙara rayuwarsa. Umar dan Khattab yayin shekara 2 akan mulki, shi ma haka yake hukuntawa. In ka saki mace saki uku a kalma ɗaya sai ya ce to ɗaya ne, a koma a cigaba da zama kuma. Daga baya sai kesi suka yi yawa. An kawo kesin wannan sakin, me faru? Mijina ne cikin saki uku. A'a, wannan fa ita ma, wannan fa ita ma. Umar sai ce kai, mutane fa an musu rangwame kan wani abu, amma su sun ƙi gane wannan rangwamen. Ina ga alama kamata ya kawai mu lafta mutane saki uku, duk wanda ya saki mata saki uku mu jibga mai sakin sa uku. Yace kawai na zartar da hukunci, duk wanda ya saki mata saki uku daga yau saki uku ne. Kaga yanzu idan ka ce saki uku a kalma ɗaya saki uku ne, Umar manzalla kuma ya ce wa Umar alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidun. Hadisin manzalla ya ce ka Umar abin da ya hukunta a addini shikenan. Idan kuma kace a saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, to kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yi da karka lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai ya zami in ka ɗauki wannan ka rushe wannan hadisin, in ka ɗauki wannan ka rushe wancan hadisin. Yasa wasu malamai suka ce alwaqfu alaihi aula, wasu suka ce babu ruwanmu da wannan matsalar, ba za mu ce komai ba. Wasu kuma suka ce a koma zamanin Annabi, matuƙar mutane ba su yawaita yi ba. Wasu suka ce a ɗauki maganan Umar tunda shine ƙarshe, ko manzo Allah ne ya ce in sun ba mu abu mu karɓa. Annabi ya san ai a bayan rayuwar shi ne za su na hukunci baya nan din ai. Ai manzo Allah ya fi musanin wannan ko? Idan Annabi na nakan wani sahabi ne zai yi hukunci? Babu. To shi yasa wannan hadisan sai aka samu saɓani wajen fahimtar me ya kamata a ɗauka. Malai ce wa bina'un ala khilaf ahli al-ilmi fi hadha. Malai ce idan za mu yi gini akan sabanin malamai kan wannan matsala, fa innahu wallahu ta'ala a'lam, ce ma iya cewa Allah shine mafi sani. Abinda za mu ɗauki magana dan matsakaiciya sai mu ce yuhsin an yanzura fihi ila hal mutallaq. Za a duba shi yanayin wanda ya sakin ne, shi wanda ya sakin ya yake. Fa in kana la yuri min qawlihi anti taliqun bi thalathi illa mujarrad takwifi zawja. Idan zama shi mijin da ya sakin ba wai yana nufin yayi sakin ba da wani manufa ne, kawai manufarsa shine ya ce na sake ki saki uku don ya tsorata matan ne kawai. Na sake ki saki uku, ya san tana bala'in sansa, amma kuma ba ta masa biyayya. Akwai wayannan matan ai tana son ka kamar ta mutu, amma kuma ta ma biyayya ba za ta iya ba. Yi ta ce an kiɗin bari da rainin waye ba, ba za ma ta ce maka ba za a yi ma ta ma magana ma wani girma ne sai ta ma haka, ko kuma ta murguɗa ma baki, ko ta ma kallon 16. Duk mata suna yin wannan. To idan kana so ka ja chalk ɗinta sosai, ka ƙure chalk, in ka ce na sake ki saki da ya ta san akwai sauran igiyoyi, da to kuma sai me tafi gidanmu, ta san za a zo a sulhunta dan akwai chance. Amma sai ka ce ke saurara, na sake ki saki uku, kaga yanzu za ta ji kaman kwaran kwatsa ka jeho mata. Wai san kwaran kwatsa na? Eh? Hmm? Tunenuma? Furenuma? O aradu ba.
Ka ci da ka jin take ai ba. To idan ka ce mata na sake ki saki uku, sai ta ji kaman kwaran kwatsa ka jeho mata. To ta ji wannan hankalin ta ya tashi, ta yi ta faɗuwa, ta yi ta suma. Aka kai ta asibiti, aka sa mata drip, tana farfadowa tana ƙara suma. Saki uku ya sake ni, sai ta ƙara suma. Dan mata allura ta farfado. Wai daga sai saki uku ya sake ni, ce eh wallahi, sai ta ƙara suma. Wallahi wallahi da ba uku yan ba, wallahi ba zan sake masa rashin ji ba. A dan mata jinya dai, a sallan mota a kawo ta gida, dan dinga kula da ita. Bayan sati ɗaya biyu ko ta ɗaya haka, sai dan ya dan zo ya duba jikinta. Sai ya bari ta kusa gama yadda, sai ya dawo. Sai ce to lokacin da na sake ki sake ukun nan, a raina na miki ne dama dan in ga na jefa ki a wannan halin, saboda in muka dawo muka ci gaba da zama sai ki gyara. Ta ce wani zama ko bayan ka sake sake? Sai ce a raina ina nufin tsorata suwa ne, saki ɗaya nake nufi. To yanzu a nan sai ya koma saki ɗaya. Ina mal amalu malai yake cewa idan haka, idan yana nufin tsoratar da mace ne, au kana yuridu halafu alaiha, ko kuma yana nufin ya kira uku ne dan ya zama uku rantsuwa ne, ka an allaqahu ala fi'li shay, kaman ya ce idan kika kuskure kika fita a gidan nan, na sake ki saki uku. Anti taliqun bi thalas, ya ce to na in kika fita a gidan nan ba, na sake ki saki uku. Akwai matar da ita Allah ya jare ta da sarrawan mandiri, tana sarrawan mandiri sosai ba, mijinta yayi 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 ta bari ta bi, in dai ana biki in ta je ta sai ta dan kada kafada, ko tana daga waje waje fa sai ta dan babba, sai ta dan kada kafada. Ita haka Allah ya jarrabe ta da wannan masifar. Sai a zo a bashi labarin cewa ga matar tana rawan mandiri, ga matar ɗan gulma har da wasa da bidiyo. Shi da ke tsaya ki ji na ina ki dana kinki ba, kirina ni ba. Duk ran da aka sake gaya min kin je kin yi rawan mandiri, to na suke ki saki uku. Kaga yanzu wannan ya alakanta wani aiki da ya hana ta yi da saki nawa? Uku. To yanzu wannan malamai suka ce idan har yana nufin tsorata suwa ne sai ta je ta yi rawan mandiri, to bar saku ba. Aw kana fi halati ghadabi hadin, ko kuma mijin ya tsana ya fusata, tsananin fusata, amma fusata fa sai ya zama bai san me yake ba. Shi yasa manzo ya ce la talaqa fil iglaq. Duk mutumin da hankalinsa ya kunci, hankalinsa ya kulle, bai ma san me yake faɗa ba, ya saki mace, to ya hura usir ne kawai, ba komai, daidai yake da fito. In ka in kai fito me ka faɗa? Babu ba. To haka ne, shi ma ba abin da ya faɗa. Da haka ya fusata, ba wai fushi ba fa kawai dan masu ta mare ba, na yi fushi kawai da ce na sake ta, na ce na fusata, ba wannan ba fa, sai ya zama baka san me kake ba. Abokinka da kake jin nauyin sai zo yana wani kai haƙuri, ce san dura ma a sharba. Baban sai zo ce kai kai in gwana ka, ya kare baban shi kallo, ya ce kai ma in gwana ka. Saboda fusatan ma bai san ma yawa bana shi dan kwalo ba. Mama shi ta zo a matsayin ta na mama ta wanka masa mari. Ana maka magana kana jin mutane kana cewa wani wai sai ka sake ta, sai ka sake ta. Ke din ma waye ma? Ke ma hungu. Ita ma ya raba mata. Can bayan hankalin shi ya dawo jikinsa, ya ga mamar shi baki ya kumbura, baki ya fashe. Shi mama, mashin ya kaɗe ki ne, me faru daga bakin ki ya koma gefe, bakin yana jini. Shi baka san me faru ba? Yace wallahi ma ba san me faru ba. Me faru ne? To yanzu a nan za a gane cewa ɗazu abin da ya baya cikin me. Da haka in ya saki matarsa a wani lokacin ko saki ɗaya ne ba ta saku ba ma. Da shi da mahaukaci matsayinsu ɗaya, bai san ma me yake faɗa ba. To a irin nan ko ya saki mace saki uku to ba ta saku ba. Aw qala zalika huwa la yutlaqu halbatta, ko kuma ya saki ya faɗi kalmar amma ba wai yana nufin a ransa ya saki da saki uku ba, fa yumdi alaihi talqatan wahidatin ba'ina. Malai ce za nan saki ɗaya za a ɗaura masa wadda amma ba zai yi mata komai ba sai an ɗaura sabon aure. Kun ga horon musulunci ba? Ko da an samu irin wayannan matsalolin to ba za a ce kuma shikenan ya gama ya farfado ya da hankalin sai ya ce ke Kai mu ruwan wanka, zan yi wanka. Ta ce ina zan kai ma ruwan wanka a matsayina na me, bayan ka sake ni saki uku? Ce waye din kai wane yaushe? Kawai sai a sa masa bidiyo lokacin da yake wannan doki doken, gashi ya furta ya sake saki uku. To yanzu anan sai a ce to ta saku saki ɗaya, to ba'in ba za a ce to ba zai ce kuma to na dawo da ki ba, sai a ce a sai ka biya sabon sadaki, sabon shaidu, alwalai, a zo a zauna a yi fati, a ɗaura aure. Me yasa? Gaba in zai sake irin wannan fusatar zai yana control, ba zai bari zuciyar tashi ta fusata sosai ba. Da ka zai dinga ɗaukan matakan kariya. Manzo Allah ya karanta cewa matakan kariya ai. Idan ka fusata, annabi yake cewa idan kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka kwanta, ka yi alwala, ka ɗauki Qur'ani ka karanta. An gane? Duk zai taimaka maka wajen samun sauƙin fushi. Ka tuno da abubuwan da ya samu annabawa, duk zai taimaka maka wajen samun sauƙin fushi. Malik cewa in kana yudu min qawlihi anti taliqun salasin haqiqatan, idan kuma yana nufin na saki saki uku a gaji firaquha, rabuwa da ita kai tsaye nufata har zuciyar shi har Allah ya sani, manufar shi ne ya rabu da ita har abada. Wa ibanatuha kuma sun rabu, wa ibanatuha minhu kuma ta kubuta daga gare shi, hatta la ta'uda ilayhi, har ma dama yayi ne dan baya so ta ƙara dawowa gidan shi a matsayin matar aure, bi halin kowane yanayi. Ya san ya sake saki ɗaya, baban shi zai masa dole ce kai kai kuma da ita. Yana jin kunyan babanta, yana jin kunyan babansa, yana jin kunyan malaminsa, yana duk irin wannan kunyoyin za su isa ya dawo da ita. Sai ci to bari wa tufkar hanci. An gane? Bari wa tufkar hanci, bari ya sake ta saki uku duka. Kaga duk wanda ya ji ba wanda zai ba shi haƙuri yayi, tunda ya riga ya gama aiki, aikin gama ya gama. Da haka anan maliki shi an har yayi da wannan manufar, fayumdi alaihi thalathan, anan zamu wanzan masa saki kai tsaye. Wala tahil lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu, ba za ta halatta gare shi ba har sai ta auri wani mijin daban. Jam'an bainal adillati wa rahmatin lil umma. Malai ce wannan mun hada hadisan ne gaba ɗaya kuma domin addinin musulunci addinin rahama ne ga al'ummarsa. Tambihan, malai ce ga wasu fadakarwa. Ittafaqa ahlul ilmi ala anna al mutallaqat thalathan, malamai sun ittifaki cewa idan aka samu matar da aka sake da saki uku, idza naka har zawjan ghayra zawjiha nikahan sahihan, ta je ta auri wani miji daban, aure ingantacce, aure da ya cika sharuɗan musulunci, ba baki suka hada da wani je aure ta ba, wanda ya ganta ta ɗan yi kwalliyar ta aka yi aure ta, kuma Allah ya sa zaman da ya bayyu ba, hakan ne sake ta. Zaqat fihi wasilatahu wa zaqa wasilatuha, shi ya more ta, ita ma ta more sa a matsayin miji da mata. Fa innaha law raja'at ila zawjiha, in a ce mijin can ya sake ta ko ya mutu, sai ta dawo wajen mijinta. An gane? Ta dawo wajen mijinta, tarji'u wa qad in hada talaqul awwal, za ta dawo wajen mijinta ne sakin farkon nan guda uku nan gaba ɗaya sun rushe. Yanzu idan ya sake aurenta, za ta dawo sabbin igiyoyi ne daldal guda uku. Daga nan kuma sai a ci gaba da gashi kawai, suya sai ran sallah ci gaba. In ta ƙara bata mai da sake buga mata ɗaya, ya je dawo da ita, sake bata mai da sake mata ɗaya. Ana yi samun wannan mutanen fa, ya sake ba saki uku ba, wani ya aura ya sake ta, ya zo ya ƙara aura kuma su ci gaba da ɗaura lissafin saki. Na ka gani ba, ana yi samun irin wannan mutanen. Da haka malai yake cewa idan ta yi wannan sakin, za ta dawo wajen mijinta ne, malai yake cewa da sabbin igiyoyi. Amma idan yanzu miji ya sai aure ta, sai ba su tara ba, aka yi auren kisan wuta kawai, tana gidan iyayenta, an ɗaura aure kamar wasa kawai, sai ta fusatar da shi, sai ya ci ya sake ta. Dama na gane sai ki koma wajen mijinki kaza kaza kaza, ya ta fusata, ya fusata, ya ce to ki zauna a gidan naku, na sake ki. Mijinta na farko ba zai dawo da ita saboda ba su ɗanɗana juna ba. Eh, matar Abdurrahman abin nan, akwai matar Abdurrahman ibn Auf, mijinta ya sake ta saki uku, sai Abdurrahman ibn Auf ya aure ta. Ta zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam take ce ya Rasulullahi, wallahi fa Abdurrahman ibn Auf babu wani abu da ke tare da shi sai wani abu kaman dan gefen wannan zanin nawa, wannan hijabin nawa, kenan babu mazantaka. Manzala sai ce na dai gane Hausa, kina so dai ki kuma wajen mijinki Rufa'a ko Rufa'atul Qurazi shine tsohon mijinta. Sai manzala ya sai ta ce eh wallahi. Sai manzala ya ce ba zai yi ba ai, ki jira har sai ya samu lafiya tukunna ku yi uzuri. In kun yi uzuri tukunna ya dandana ki a matsayin ki na mace, kina na sha matsayin shi namiji, Allah ya kawo rabuwa ku rabu, sannan sai kuma wajen mijinki da amma haka kawai a manzon Allah ya ce ba zai yi, sai a koma aje a ta haƙuri. To dole ne sai an samu wannan alaƙar, dole ne. Sa wani ya zo same ya ce matar shi sun rabu saki uku, wani ya aure ta amma sun rabu, to kuma gashi ne yanzu yana so ya maida ta. To kuma kafin su rabun me aka an aikata wani abu, dan tun da ya sake ta tana gidanta tare da yaranta, kuma mijinta bai taɓa zuwa gidanta ya kwana ba, kuma an yi auren kusan wata 3 amma bai taɓa zuwa ya kwana ba. Ta ga yanzu zai yi ba abin da ya faru ai ko? Yace a ya tambaye ta cewa akwai wannan abu ne shiga tsakanin ta ce eh, da rana haka yakan zo ya ɗauke ta su tafi wani gida, gidan kuma akwai matan aure a baya, amma gaban akwai ɗakin wani abokinsa. To a nan dama kafin ya aure ta nan suke hira, to kuma idan ya zo nan ake zuwa da rana suke dan uzurin su haka. Na ce a to shikenan, wannan babu laifi, a daura aure. Aka daura aure. Kaga in dai an samu kawai mu'amala su ɗaya tsakanin miji da matar, mu'amala kuma ba lalle sai an samu inzali ba, in dai kawai kan kaciyarsa ya ɓace a jikinta ya zare, an gama magana. Muna gane kuwa? Shine ka'idar musulunci. Abin da yake tabbatar da zina shi yake tabbatar da halaccin komawar aure. Mala yake cewa na farkon saki ukun farkon gaba ɗaya sun lalace. Fatastaqbilu thalathi tadqiqat. Mala ya ce za a gaba tana da daman kuma a sake ta saki uku, a sake ta ɗaya, biyu, uku. Waqtalafu fi man tatallaqat wahidatan aw ithnayn. Amma akwai saɓani wajen miji da ya saki mace saki ɗaya ko saki biyu. Thumma tazawwajat, sai ta fita sai wani auren, wa adat ila zawjiha al-awwal, sai ta dawo wajen mijinta na farko. Hal hadha az-zawaj yahrimu talaq al-awwal aw yabqi mahsuban alaiha? Shin wannan dawo da ta yi gidan mijinta saki ɗaya ko biyu za ta dawo akan lissafin da za a ɗora ko kuma su masu rushe? Qala hawa Maliku, Imam Malik sai ta fa kan cewa ila anna nikahu zawjin ghayra zawjiha la yahrimu illa thalath. Imam Malik ya ce duk matar da aka saki da saki ɗaya ko saki biyu ta fita ta yi wani auren daban, idan ta fita ta dawo gidan mijinta, to abin da ya rage ne igiyoyinsu na baya kai za su yi lissafi. Imam Malik yana ganin cewa auren wani miji bai rusa saki sai saki uku. Bainama yara Abu Hanifa rahimahullah, a lokaci guda kuma shi Imam Abu Hanifa yana ganin cewa wa kaza fi riwayatin an Ahmad, kuma Imam Ahmad ma haka yake ganin cewa annahu in yahdimu thalath fa innahu min babu aula yahdimu ma baina thalath. In har za ka saki mace saki uku, ta auri wani miji daban, su rabu, ta dawo gidanka saki uku ya rushe, to ai a ce wanda bai kai uku ba shi kamata a ce ma ya rushe ai. Gungula? Ka saki mace saki uku, wani ya aure ta, ta dawo gidanka, an ce ukun ya rushe. To ai a ce ɗaya biyu su rushe ma shi yafi dacewa da a ce ma uku ya rushe ai. Saboda me yawa ma an ce ya rushe, balantana kuma yan ƙanana, ai shi kamata ma a ce masu rushe. Wannan shine magana mafi inganci game da Dr. Mustapha Murad ya a cikin Fatawa Mustapha Murad. Wa qawl Ibn Abbas, wannan shi magana Ibn Abdullah dan Abbas wa Ibn Umar da Abdullahi dan Umar, cewa idan ka saki mace saki ɗaya ko saki biyu sai wani aure ta fito ka sake auren, to igiya uku ne dawo sabbi. An gane? Wallahu ta'ala a'lam. Aljumhur min as-sahabati tabi'in al-imma, ma ya ce jumhurin sabban annabi da tabi'ai da kuma a'immatul mazahib suna ganin ala anna al-abda la yamliku min imra'ati illa talaqatayn, suna ganin cewa bawa bai da daman ya saki matarsa sai saki biyu. Idan bawa fa alayhinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al-'adab, Allah ya ce bawa duk abin da yake kan ɗa to raba shi ne akan bawa. Kaga yanzu ɗa yana dama ya saki mace saki uku ba, to idan za a raba uku ya za a raba ta? To ta za a yi saki rabi? To shi sa aka ɗauki biyun kawai, tagliban lil jins. Shi yasa wani jahili ya yi bulaguro, sai aka ce masa ai idan ana bulaguro ana yin kasaru. Sai ya ake yin ƙasar? Aka ce ana yin rabi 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 sallah ne. Shi wanda ya ba su fatawa bai masa bayani ba, shi mai tambaya shi bai masa bayani ba. Da ya zo sallah asuba ma matsala, sai raka ɗaya sallama. Aka zo a zahar ya biyo sallama, no case ba. La'asar ya biyo sallama, to inda tashi hankali ya zo da aka zo yin me, to da za a raba ta? Sai ya ce to yanzu ita wannan to ta yana za a raba ta? A ruku zai yi sallama ko karatun fatiha zai yi sallama Ko yanzu ya zai raba tsayuwan? Na ruku'u ne ɗaya ne, ya zai raba ruku'u uku? Sujada ne biyu ne, to ya zai raba su? Nan ne samu matsala, sai ce wai shi a wannan raba sallar fa addinin musulunci ya yi kuskure. Aka ga ba addinin musulunci da ya yi kuskure. Ya ce shi raba sallar nan musulunci an yi kuskure a nan, da sai a faɗa wa mutum iya inda zai birki a sallar magariba, amma ya ba a gaya musu inda zai birki ba. Aka ga kai ne ba gane ba. Astagfirullah. Aka ce ai ita ba ta ciki. Kai me ya kace ita ba ta ciki? Ce ko wai gwanda ba ta ciki. Astagfirullah. Fulani ne? Malam kaji ko? Wai sai ya ce wai gwanda ma da ba ta ciki wai wannan na tana ciki ai fitina ta faru ai. To ya za a raba ta wai. Ya ce wannan fitina ta faru wai wallahi wa addinin musulunci an yi kuskure a nan. Ai gwanda ma da ba ta ciki kai Allah ya ganar da mu. Lokacin da aka gaya mu wannan kes din na sha dariya sosai. Ce kai addinin musulunci ya yi kuskure. Aka ce a babu kuskure. Kai ne kai kuskure. Ya ce a'a. Da aka zo aka gaya mashi ai kai kuskure. Ya ce yawwa haba. Da dai addini ne da an yi kuskure a nan. Wai matsalar ta ga gyaruwa. Kai Allah karfa mana asiri. Fa talaka asaniya mare ce idan bawa ya saki mace saki ɗaya da na biyu banat minhu sun rabu wala ta illa wa ta kiya zuwa gairahu babu aure tsakanin su ita ma sai ta aure mijin daban. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.